اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.
Za mu duba ɗaukar sadi a ina ka kwana wasahahu ne?
No.
Bismillahir rahmanir rahim. Wasahahu anna al-kalama fil azal yusma khidaban wa munawwa'an hasal. Wasahahu, malamai sun inganta annal kalama cewa zance na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A nan ana nufin zance na Allah Tabaraka wa ta'ala fil azal, tun fil azal, sanda ba a yi halitta ba, sanda ba komai na halitta. To a sannan zancen nan na Allah ya suma hidaba, ana kiransa magana. Domin ko da yake a sannan ba wanda ake magana da shi, halitta ba wata halitta da za a ce a sannan ana magana da ita, amma kuma duk da cewa ba ita an ba ta matsayin wanda yake akwai shi. Shi yasa zancen nan ana kiransa magana. Wato akwai saɓani a nan tsakanin gaggan malamai biyu. Na farko dai Abul Hasan al-Ash'ari, na biyu da kuma almajirinsa ko almajirin almajiransa Baƙillani. Shi dai Ash'ari ya tafi akan cewa magana ta Allah subhanahu wata'ala, zance na Allah a fil azal ana kiransa magana, duk da cewa dai ba wanda za a yi magana da su a sannan, tunda ba a riga an halicci halitta ba, ba halicci halitta ba a wannan wakacin. Amma Baƙillani ya ce a'a, ai sai dai a ce masa zance amma ba magana ba, tunda magana ai sai da wanda ake magana da shi, a sannan ko ina wanda ake magana da shi din. A omuna wa'an hasal, haka nan sun inganta cewa a zance na Allah tun fil azali iri-iri ne, ma'ana akwai umarni, akwai hani, akwai labari, akwai nau'o'in magana daban-daban a ciki a tun fil azal. Wannan shine abin da wasu daga malamai da yawa suka tafi a kai, suka inganta shi, yadda shi a kansa a nan Jalaluddin Suyuɗi wato ya inganta. Ko da yake ta wani wajen sai a ga kamar ya so ya bambanta da yanda shi mai asalin littafin ya kawo. Wasu da suka ce tunda asalin nan ba wanda za a umarta, ba wanda za a hana, ba wanda za a ba labari, ai magana ta Allah a sannan ba munawwa'a ba ce, fi ma la yazalu ne ta zamo munawwa'a. Amma aka inganta, su suka ga inganta cewa a'a, ai mutanawwi'i ne. To wan nazaru, abin da ake kira nazaru, bincike. Me ake kira bincike? Alfikiru shine tunani, mufidul ilmi wazzanni, wanda zai iya fa'idantar da sani, wato yanke kenan, abin da za a iya yanke a kai, ko kuma kyakkyawan zato. Shi da yawa daga malamai sun ce abin da zai fa'idantar da ilimi na yanke to ana kiransa dalili. Abinda yake fa'idantar da zannuko to shi ana kiransa amara. Amara abin da zai shirya da kai ka gane wannan abin haka yake lalle lalle ba saɓani, ba wai kana kyakkyawan zaton haka yake ba, to wannan dalili ake kira. Wanda ko zai shirya da kai cewa eh lalle da alamu suna nuna haka yake amma ba tare da an yanke ba, to wannan amara ake kira. Yanda Ibn Asim mai Tufatul Kam yake faɗa a Mutaqalusu cewa waɗu amaratan mufida zanni wa zannu fi ba'aril umuri muguni. Da yawa lamurra na duniya da na addini ana ginawa ne akan kyakkyawan zato, ba yanke ba. Yanzu misali ɗan kasuwa sanda zai saro kaya, ta yi ma daga wata ƙasa zai saro ya tafiya da su ya kai ƙasarsu ko ya kai wata ƙasa. To a sannan bai da yanke cewa lalle abin nan zai sai da shi kuma ga yanda zai sai da shi, amma dai yana amfani da wasu alamomi da suke nuna cewa Ya fi rinjaye a ce zai sai da shi ɗin, kuma yana hangen cewa in ya tashi sai da shi ɗin kuɗin za su kai kaza yadda zai siyar, shi yasa kenan ashe zai iya samun kaza a ciki. Amma ga wannan ba magana ce ta ya yanke lalle haka ɗin ne ba. Haka nan kamar sanin mutum zai auri mace, ta yiwu in ya bincika ko aka faɗa masa halinta ko halin wani nata, halin mahaifiyarta ko halin wata yatta, ya ce a to ta yiwu ita ba ta irin wannan halin, alamu ma za mu zauna lafiya. To zai gina wannan, zai gina auren ta ɗin da zai akan irin wannan. To irin wannan amaratu ake kira, ba wato wannan ba dalili ba ne, tunda ta yiwu a samu saɓanin yadda duk ya ta aunawa. Sai ta yi wadda ake ganin masalan in an aure ta ɗin za a zauna lafiya, ya zama kuma an gamu da fitina fiye da yadda ake za a zata ma, gaba ɗaya abin ya zama ya fita ma daga tunani ko a irin nan ka ji Hausawa suna albasa ba ta yi halin ruwa ba, ko ga uwarta lafiya ko ga yatta ko ga dangin. To da irin wannan abu da yawa dai a rayuwa ana gina shi ne akan zannu, kyakkyawan zato.
No.
Haka nan abu da yawa na addini ana ginawa ne akan zannu, kyakkyawan zato. Wal idraku, riska, wato wazanni ɗin maɗufi ne kan ilimi ɗin. Shi ma dai abin da zai kai zuwa a kyautata zato cewa ga yadda abu yake ana kiransa nazaru. To wal idraku, a kai ga gano abu duna hukumi, ba tare da an yi hukunci a kansa ba, kamar menene mutum, menene riba, menene haram, tasawuru. To irin wannan shi ake kira tasawuri. Irin wannan shi ake kira tasawuri, wato tunani na falan ɗaya ko hukun abu na falan ɗaya, ganowa ta falan ɗaya. Wa ma'ahu, idan kuwa zamo tare da hukunci, kama a gano cewa gaskiya tana amfanarwa, ko adalci yana kawo ci gaba, ko himma tana kawo nasara, to tasdiqun jali, irin wannan shi ake kira tasdiqi wanda yake a fili. Jazimuhu, tasdiqin da yake an yi yanke da shi, a tagayira, kamar irin wannan sosa sai sa tagayyuru, ba tagayyuru ba ne, tagayira maf'uli ne muqaddami, maf'ulun bihi ne muqaddami. Idan ya kabali tagayira, idan ba zai karɓi sauyawa ba, idan ba za ta yi a sauya ba, ilimin, to irin wannan ake kira ilimi. Irin wannan shi ake kira ilimi. Wa ma yaqbaluhu, banda ko an yi yanke da shi amma zai iya karɓar sauyawa, fal itiqad shi ake kira ƙudircewa. Shi ƙudircewa ya kasu kashi biyu. Akwai ƙudircewa da take ingantacciya, kamar yadda musulmi suka ƙudurce cewa akwai Allah, Allah samamme ne. Akwai ƙudurcewa da take ba ingantacciya ba, kamar yadda nasara suka ƙudurce cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Kaga wannan ƙudurcewa ce wadda take ba daidai ba. Shi yasa ƙudurcewa akan samu wadda take ingantacciya, akan samu wadda ba ingantacciya ba. Sai in ɗabaka tana zamowa ingantacciya in ta dace da yadda abu yake a haƙiƙarsa. Aula in ko zama bata dace ba, zu fasara, sai a ce ɓatacciyar ƙuduri ne, ɓataccen ƙuduri ne. Wa gairuhum, abin da yake ba ilmu ba, zannu, to ko dai ya zamo zato ne, lurjahanin salaf shine wanda ya fi rinjaye. A yadda ko a gano cewa abin nan a ce kaza ne ya fi ƙarfi, amma wannan bai kore cewa ya zamo kaza ba. Mutumin da yake kai da shi a jiya, ka raka shi inda ake sai da tikitin jirgi na sama na tafiya yau masalan zuwa Abuja ko Lagos, a gabanka ya sai tikitin nan. Ta yiwu akwai ofishin da ake bukin, da kai kuka je ya bukin tafiyarsa yau 12 na rana yau. Yanzu da Allah aka ce ya tafi, kana kyakkyawan zaton cewa lalle jirgin nan ne da ya sai tikitin, ya bukin, ya bi ya tafi Abuja. Amma dai wannan ai ba dole ya zama haka ba. Ta yiwu kan ya je airport jirgi ya tashi, ko ta yiwu ya je airport ya zamo an cancel ɗin tashin, an ce jirgin ba zai iya samun tashi ba ko saboda wani dalili. Shi kuma ganin haka ya ga lalle yana buƙatar a ce yana Abuja, ya maza ya bi mota har zuwa Abuja ɗin. Amma dai kai tunda kun je dai jiya da shi ya sai tikiti, kun je ya yi bukin, Za ka fi kyakkyawan zaton cewa in an ce ya tafi Abuja lalle a jirgin sama ya tafi. Amma dai wannan bai kore yiwuwar cewa ai duk da ya sai tikitin, duk da ya yi bukin, ya tafi a mota ne ba. Ko don wannan shi ake kira zannu, wanda dai ya fi rinjaye. Kamar wannan kaga ya fi rinjaye dangane da cewa tunda ya sai tikiti, mai tikitin jirgi a hannu, kuma wanda ya yi bukin ba wai bai bukin ba balle har a ce ba sunansa a matafiya, me zai hana ya bi jirgi ya tafi? Amma dai wannan ai ba dole ba ne a ce ya bi jirgin. Waridduhul waham, abinda yake kishiyar zato zannu shi ake kira wahamu, ɗimuwa. Kamar irin wannan ɗin a ce a ai a mota ya tafi bayan ka ga abin da ya to wannan wahami ne, sai dai in ka an ga ko ta wani wajen an tabbatar da cewa eh ya tafi a mota. Wa masawa, inda yake ko ya zamo 50-50 ne, yiwuwar wannan bai fi ƙarfin yiwuwar wannan ba, yiwuwar wannan bai fi ƙarfin yiwuwar wannan ba, fa shak, to wannan ake kira kokwanto. Duk inda aka samu zannu to za a samu wahamu, duk inda aka samu wahamu za a samu zannu. Amma shi shakkun an same shi ɗaya ne, tunda duk ɓangarorin biyu ba wanda ya fi ɗaya rinjaye. Alfaharu Fakhruddin Razi ya ce hukumun zihni aw ziljazmi limujibin ɗabaka haddul ilmi. In ana so a san ta'arifin ilimi, me ake kira ilimi, in ana so a ba da haddin ilimi, a ba da definition na ilimi, ba wani abu ne, shine hukuncin hankali, hukuncin da hankalin ya ko bisa yanke saboda wani dalili da yasa har hankalin ya hukunci da haka. Ɗabaka ya zama ko ya dace da yadda abin yake. Kai ne ka auna musallas ka gano cewa zawiyarsa a digiri wato daraja 90 ne, ka ce ai wannan ƙa'imin zawiyati ne, tunda ka auna hankalinka zai kai ga gano cewa eh lalle wannan ƙa'imin zawiyati ne, ƙa'imin zawiyati ne, saboda ka auna. Auna wadda kai ɗin ka gano haka shine mujibin ɗin, kuma ya zamo eh ɗin ya dace, abinda kai amfani da shi wajen aunawar ingatacce ne, saboda inda illa takan afku wani lokacin tayu a ce an auna an gano, to amma tayu abinda aka yi amfani da shi wajen aunawar ba daidai yake ba. Yawwa, tayu abinda aka yi amfani da shi wajen awon ya zamo shi kansa an samu wani kuskure a wajen. Shi yasa shi Fakhruddin Razi ya ce shi ilimi tayu a ba da haddinsa. Akwai wasu daga malamai da suka ce shi ilimi ba a iya ba da haddinsa, saboda duk yadda za ka ba da haddinsa sai ka shigar da wani abun wanda baya ciki ko ka fitar da wani abun wanda yake ciki. Shi yasa suka ce kawai shi ilimi ba za a iya ba da haddinsa ba. Amma kamar shi a Razi yana tare da mafi yawan malamai wanda suka ce eh a iya ba da haddin ilimi, yadda ya kawo a littafinsa Al-Mahsul, ɗaya daga cikin gaggan littattafai na usulul fiqh. To ya
Musallas ɗin zai iya zama kamar triangle.
Shine ma ai shine ma ba wai zai zamo ba, shi ɗin ne ko. To suma raruriyan yara'ahu yusfiru. Sannan Isfira'ini, ɗaya daga cikin gaggan malamai na bincike, ya ce shi abinda ilimi yake fa'idantarwa abu ne wanda yake laruri a laruri. Ko shi kansa Imam Fakhruddin Razi ya zaɓi cewa yana bayyana abu wanda yake dole, cewa kai ne kana ganin wannan abin da za ka awon da shi daidai yake, ka auna kaga wannan zawiyar ƙa'ima ce, to ai za ka tabbatar laruratan cewa eh haka zawiya ce wadda take ƙa'ima. Wannan Juwaini, amma Imamul Haramaini ya ce nazari, abinda ake ganowa ta fuskar ilimi ba laruratan ba ne, nazariyan ne asiru, amma wanda yake mai wuyar iyakancewa. Suma alayil aksaru na yudlukun tafawut. Sannan kuma ga wata matsala, akwai wasu daga malamai da suka ce shi ilimi baya fifita, in ka san abu ka san shi, in baka sani ba baka sani ba. A in ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Ba wani abu da za a ce tsakanin ka sani da baka sani ba, a'a, ko ka sani ne ko baka sani ba gaba ɗaya. In ji wasu daga malamai wanda su ne 'yan kaɗan Amma kamar a nan shi ya ce su ne masana haƙiƙa. Amma mafi yawan malamai suka ce akan samu fifita a cikin ilimi. Shine bayyana wannan matsalar da wannan baitin summa alaihi al-aktharuna yudliqun tafawuta. Sannan mafi yawan malamai suna sakin tafawuti a kansa cewa ilimi yakan fifici, akan samu fifiko tsakanin ilimi. Akan samu fifiko tsakanin ilimi. Wasu kamar irin nan, kamar su ‘yan kaɗan ɗin wanda suke ya ce su ne masana haƙiƙa, suke cewa ba wani fifiko tsakaninsu. Idan kai ɗin nan ka auna daga Kano zuwa Maiduguri, ya zama ma'auninka daidai ne, ka samu cewa ai kilomita 600 ne, wani ma ya auna ya samu 600, to shi ma ma'auninsa daidai. To da Allah me bambanci tsakanin iliminka da nasa? Ai daidai, ba wani tafawuti. Yanda ka sani shi ma haka ya sani. Yawwa, yanda ka sani shi ma ɗin haka ya sani. Ko? A shi yasa ba tafawuti kenan. Amma suka ce akwai, akan samu tafawuti saboda tayo kai yanda ka bi ka auna ka fi shi sanin hanyar da za a bi a auna ɗin, shi yasa naka zai fi zamowa tabbas fiye da nasa. Naka zai fi zamowa tabbas fiye da nasa, tunda ka fi shi sanin hanyoyin da za a bi a auna. Amma su wancan masu cewa ba tafawutin suka ce wannan ko kaɗan, ai a wajen hanyar sanin hanyar ne ka fi shi, ba wai a wajen ilimin ba. In dai a ilimin ne to yana nan ɗaya. Shine warar da hulmu haƙiƙo, wanda suke masana haƙiƙa gwarazan malamai suka ce ko kaɗan ba a samun tafawuti. Kamar a littafin nan Murtaƙar Su'ud, a Maraƙi Su'ud, shi ya tafi akan cewa ita wannan matsala tana da tadbiƙinta, shine wajen imani. Idan an ce ilimi baya fifita, sai a ce to ashe imani ma baya karɓar raguwa, baya karɓar raguwa ko ƙari. Amma an ce ilimi yana fifita, to sai a ce eh, imani yakan karɓi raguwa ko yakan karɓi ƙaruwa. Wanda yanda Buhari yake faɗa a Jami'u Sahih, a iya cewa kusan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa daga tabi'ai duk sun tafi akan cewa shi imani yana karɓar raguwa, yana karɓar ƙaruwa. Tun daga ayoyi na Qur'ani wanda suke faɗa fa amma allazina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa zada allazina amanu imana. Amma suka ce ai wannan ƙaruwar ba wai a ainihin imanin ba, akan bayyanar imanin ne, tsayawa yin aiki da imani. Akan samu ɗan adam, musamman shi ɗan adam, ta bai san abu, ya san abin fa haka yake, amma kuma ya kasa aiki da sanin nasu. Ya sani ɗin amma ya kasa. Yadda wani mawaƙi yake faɗa ne, hissi sahihun walakin hawaya yuhinu hissi, fasahar ayi ligairi wala mai siha li nafsi. Yanda gaɓoɓina suke aiki, suna aiki lafiya, zan iya gwada abu in gano ya abin yake. Shi yasa duk abin da zai cutar da ni ko a gaba ne, tun a yanzu na gano zai cutar da ni ɗin. To amma abin da yake damuna zuciyata. Wani lokacin gashi na hango abin zai cutar da ni, amma zuciya sai ta ce ka yi mana ba kome, ai ba kome, ta yi a daɗe ma bai cutar da kai ɗin ba. Shine hissi sahihun walakin hawaya yuhinu hissi, fasaha ra'ayi ligairi. Shi yasa in tsaya in faɗa wa wani gaskiya sai ya zamo ya yi daidai, ya inganta. Dan na tashi faɗa zan faɗa masa gaskiya, kaza fa ba daidai ba ne, wala mai siha li nafsi, amma ban iya faɗa wa kaina ba, ba na iya faɗa wa kaina cewa ai kaza ba daidai ba ne, saboda zuciyata sai ta ce ka ƙyale wannan, ka ƙyale wannan. To wannan kenan. An faɗi haddin ilimi. To meye kishiyarsa? Haddin kishiyarsa shine jahilci. Wal jahalu, abin da ake kira jahilci, faqadul ilmi bil maqsud, shine zamo ba a san abin da ake nufi ba. Meye mutum? Ban san me ake kira mutum ba. To wannan shine jahilci. Meye Kaza, meye zinari? Ban san abin da ake kira zinari ba. Nawa ne adadin zarra da take cikin baƙin ƙarfe? A'a, ban sani ba. To duk wannan shi ake kira jahilci. Tambaya atomic number na iron nawa ne? Ba ban sani ba. To kaga wannan jahil shi ake kira jahilci, in ji wasu. Au taswiruhu mukhalifa, au taswiruhu mukhalifa. Wasu ko suka ce a'a, wanda ya ce bai sani ba, wanda bai sani ba ya san bai sani ba, to wannan ba a ce masa jahili, tunda dai ya san bai sani din ba. Ai wanda yake jahili shine wanda zai suranta abu saɓanin yanda abin yake. Ya kaza yake? Wancan menene? Biri ne, gwaggon biri ne, a je a samu mutum ne. To wannan shine jahili.
No.
A hulfin haka akwai saɓani wanda yake sun hakaito, malamai sun hakaito a nan akan menene haddul jahili. Da yawa ne daga malamai, musamman na daga baya, shi na farkon suke kira jahilci basiɗi, wato jahilci wanda yake falan ɗaya. Na biyun ko suna kiransa jahilci wanda yake gwamiya, shine wanda yake bai sani ba kuma bai san cewa bai sani ba. Don wannan shine jahalul murakkabu. Jahalul murakkabu. Amma wanda bai sani ba amma ya san bai sani ba, to wannan sai su ce jahilcin nasa basiɗi ne. Wasahau, to akwai kuma rafkanuwa, akwai mantuwa. Akwai bambanci tsakaninsu, shine za a faɗa a nan. Wasahau, abin da ake kira rafkana, an yazhula ko an yazhala an ma'alumihi. Mutum wani abu ya ɗauke masa hankali daga abin da ya sani. Ya sani, amma wani abu ne ya ɗauke masa hankali ya dawo bai sani ba. Dole wannan shi ake kira rafkanuwa. Amma idan ya zamo a'a, gaba ɗaya ma ya manta da shi, to wannan ba rafkanuwa ake kira ba, mantuwa ake kira.
No.
Yasa sa wannan mahaddaci ne na ƙur'ani, ta yiwu an zo ana musaffa a ji wata ayar tana nema ta gagara. To amma idan rafkana yi, da an faɗa masa kan yanzu sai a ji ya kama. Da an faɗa masa kan sai a ji yanzu nan ya kama. Amma idan mantawa ya fa, sai a faɗa masa kan, a faɗa masa gaba ma da kan, a ƙara faɗa masa ma, amma a ji dai ya kasa kamawa. Don wannan shi ake kira mantuwa, ba rafkanuwa ba ce.
No.
Wa faraƙan nisyana fi umumi, ya bambanta da mantuwa dangane da cewa a wato shi mantuwa shine a ce abin da ɗan adam ya sani ya mance da shi gaba ɗaya, ba wai ya rafkana ba ne. Shi ake cewa a shi zamanin rafkanuwa gajere ne, amma zamanin mantuwa dogo ne, saboda ita mantuwa wato rufe zuciya take gaba ɗaya. Amma saɓanin rafkanuwa, rafkanuwa wannan ba ta iya rufe zuciya gaba ɗaya, tana ɗan rufe wani ɓangare ne na zuciya. Shi yasa ana tunawa, wato an bar wannan ɓangaren sai a ji zuciya ta ɗauka, sai a ji ɗan adam ya ɗauka. To an gama wannan bayanin, sai kuma bayani akan kyau da muni, wanda a baya an faɗa cewa su Ahlus sunnati suna ganin kyau da muni duk tsari ne na shari'a, ba ruwan hankali, ba mashiga ga hankali a ciki, in dai ana nufin cewa fuskar an cancanci yabo wajen Allah, ko an cancanci lada a lahira, ko an cancanci azaba a lahira. To duk wannan ba mashiga ga hankali a ciki a wajen Ahlus sunna, yanda a can aka faɗa a baya, su mahidabullahi bil insha'ata lak bi fili man kullifa hukumun fal asa fal ahaq laysa li ghairi llahi hukumun abada, wal husnu wal qubhu idza ma qusida wasful kamali aw nufuru dab'i wa ridduhu wa aqali wa illa shar'i.
No.
An faɗa. To wai shi mai kyan meye mai kyau ne?
To.
Shine za a yi ta'arifin sa a nan. Alhassanu, abin da yake kyakkyawa, almazu, shine duk abin da shari'a ta ce ka iya aikatawa.
Lau ajrun nufi, ko da an ce in ka aikata ba za ka samu lada ba. Shi yasa kenan ƙarƙashin hasanu abin da yake wajibi ya shiga, abin da yake mandubi ya shiga, abin da yake mubahi ma ya shiga.
No.
Shi wajibi da mandubi dama akwai lada a ciki su biyan. Shi ko mubahi ba lada a ciki, to amma dai shi ɗin ma ya shiga a cikin abin da yake kyakkyawa.
No.
Shi ne ya shiga a cikin abin da yake kyakkyawa. To, lau ajrun nufi, ko da an ce ba lada. Ƙila wasu malaman suka ce wa fi'lu masuwal mukallafi, aikin da duk wanda ba mukallafi zai ba, kamar yaro wanda bai balaga ba, tunda an faɗa sharaɗin takalifi shine a samu hankali da balaga, ko yanda Ibnu Ashir yake faɗa, wa kullu takalifin bi sharɗil aqali ma'al bulugi bi damin aw hairi, ko to aikin da yaron da bai balaga zai ba zai aikin da yaro wanda bai balaga ba zai, ko aikin da mahaukaci zai wanda ya balaga amma kuma ba hankali, wanda an san da yaron nan da mahaukacin nan duk ba mukallafai ba ne. Shi dai yaro bai cika sharaɗi daga sharuɗan takalifi ba, sharaɗi ɗaya daga sharuɗan takalifi wanda shi ne balaga. Shi mahaukaci shi ba bai cika ɗaya ba, shi ne hankali.
No.
To fa gairu manhim, ba za a ce an yi hani daga gare shi ba. Wato kenan ba za a ce an yi hani daga gare shi ba, ya zamo kenan za a ce kyakkyawa ne. Wal qabihul manhi, wanda yake mummuna shine duk wani abu wanda aka yi hani daga gare shi, walau umuma, ko da hanin na gaba ɗaya ne, ka qasimil kurhi, kamar ɗaya ɓangare na makaruhi shine wanda yake hilaful aula. Abin da yake khilaful aula to shi ma dai ya shiga a cikin ƙabihi, abin da yake mummuna. Wannan yanda yake kenan wajen wasu malaman. Wa'adda za akwai za a nan, wannan nusa ta ya ɗauke za ɗin ko? Irin wannan nusar yana ɗauke za. Wa'adda za wasu ɗatan Abdulmalik. Abdulmalik Juwaini shine Imam al-Haramain, ya ce aikin wanda ba mukallafi ba to ba a sifanta shi da kyau, hakanan ba a sifanta shi da muni.
To.
Yaro wanda bai balaga ba, aikinsa ba a cewa za a sifanta shi da kyau, hakanan ba za a ce za a sifanta shi da muni ba. Hakanan aikin mahaukaci aka ce ba za a sifanta shi da kyau ko muni ba, ba kyakkyawa ba ne ba mummuna ba ne tunda ba takalifi a kansa. Za wannan wa talihi da wanda yake bin sa salak ya shiga fil mubahi, a cikin abin da yake mubahi. Abin da yake mubahi ma akwai wasu daga malaman wanda suka ce shi ba za a ce kyakkyawa ba ne, ba kuma za a ce a mummuna ba ne. Ba za a ce kyakkyawa ba ne tunda ba a inda kyakkyawa ne da za a ce a yi. Amma abin da yake mubahi ai ba a ce a yi ba, cewa dai an baka dama in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka bari.
No.
Shi yasa ashe kenan shi ma sai ya zamo a wasiɗa. Sai kuma wata matsala wadda tana da rikitarwa ta wani wajen inda malaman usulu suke faɗa. Ita ce ya faɗa a wannan baitocin da ya ce laisa mubahu tarki hatima. Abin da aka ce an baka dama ba sai ka yi ba, bai zamo lalle ba, ba lalle ba ne. Duk abin da aka ce an baka dama ba sai ka yi ba, to bai zamo lalle ba, bai zamo lalle a kanka ba. Amma wasu suka ce abin da aka ce an baka dama ba sai ka yi ba, ta yi zama wajibi a kanka, wanda shi ne zai faɗi maganar su nan gaba inda ya ce wa zakar jama'atun wujuba sawmi man azar. Amma akwai wasu malamai da suka ce ai azumi yana nan wajibi akan waɗanda yake suna da hanzari. Nan a ce man uzur ma ya fi kyau, wato wanda yake aka yi musu hanzari, Aka ce ba sai sun yi azumin ba, amma duk da haka wannan bai kore wajabcin azumin a kansu ba. Shi yasa aka ce daga baya ana buƙata lalle su yi azumi, dan ya zama wajibi a kansu ne, amma yanzu aka ce an ɗauke musu, ba sai sun yi shi yanzu yanzu ba. Shi yasa cewa ba sai sun yi ba, wannan ba wai yana nufin ba wajibi ne a kansu ba, a'a, yana nufin ba sai sun yi shi yanzu yanzu ba. Suwaye masu hanzarin? Min ha'ir, kamar mace wadda take cikin jinin haira, wadda ita ko ma ta yi azumin ai bai inganta. Mace wadda take cikin jinin haira a watan Ramadan, wasu malaman suka ce azumin ya wajaba a kanta, amma abin da yake akwai a yanzu ne aka ce ba lalle ta yi shi yanzu ba, a'a, ba ma bai ma halatta ta ce za ta yi yanzu ba, amma nan gaba ta zo da shi. Yadda aka sani cewa wadda ta yi jinin haila a cikin azumin Ramadan za ta rama duk kwanukan da ta sha, ko kwana nawa ne ta sha azumi saboda jinin haila, ko wa mudnifin, ko maras lafiya, wazima gif, ko matafi, wayannan su ne ba sa azumi. To yanzu wasu suke cewa azumin gaba ɗaya bai zama wajibi a kansu ba ne, wasu kuma suka ce azumin wajibi ne a kansu, amma aka ɗauke musu yi a sannan. Wakila, akwai ƙauli na uku a nan, shine me za aka ce shi matafi yin azuminsa wajibi ne, amma an masa izini ya iya sha ya jinkirta yin azumi, saboda shi in yi azumin ma ai an karɓa ko, tunda wasu ma suna ganin a halin tafiya ai azumin shi ya fi, yadda zahirin aya ya fi nunawa, wa anta sumu khairul lakum.
No.
Donahuma, ba mai jinin haira ba, ba mara lafiya ba. Wa Ibn al-Hadib, Imam al-Faridin Razi shine Ibn al-Hadibi, qala, ya ce alaihi ahadu shahrayn, kamar shi matafiyin an faranta masa ko dai azumin Ramadan da yake tafiya a cikinsa, in yi azumin shi kenan, ko kuma ya ƙyale azumin daga baya ya azumin wani wata a maimakonsa. Shi yasa shi an faranta masa ɗayan biyu ne, wanda duk ya wadatar da shi, in ji shi Razi, Fakhruddinin Razi. Ko dai azumin wannan watan na Ramadan wanda yake tafiya a ciki, ko kuma ya ƙyale daga baya ya azumci wani watan. Wal hulfu lafziyun bi ghairi maini. Wannan saɓani da ke tsakanin malamai a wannan matsalar saɓani ne lafzi, ba kokonto a kai. Wannan magana ta Jalaluddin Suyuɗi, malamai da yawa suka ce ina ma bai kawo ta ba, saboda saɓanin ya haura a ce lafzi. Me yasa aka ce ya haura a ce lafzi? Saboda in an ce masalan shi matafi ba an faranta masa ainihin watan Ramadan ba ne, amma aka ba shi dama ya iya sha ya rama. To a sannan idan ya sha Ramadan ɗin, in ya tashi azumin a kowane wata ne zai yi a maimakon Ramadan ɗin, zai ce ya yi niyyar ba da azumin Ramadan, ba ƙara'i ba ne, ba ramuwa ba ne, ba ramuwa ba ne. Amma an ce a ai an faranta masa Ramadan ɗin ne, amma dalilin tafiya aka ce ya iya jinkirtawa ya rama daga baya, kaga asalin ya tashi zai yi niyyar ramuwa ce, saboda lokacin azumin ya huce. Haka nan a sauran, shi yasa maganar ta huce a ce lafziya ce, saɓanin ya huce a ce lafziyi ne, yadda shi Jalaluddin Suyuɗi ya kawo shi. Ƙultu, na ce, wanda wannan ƙari ne da shi Suyuɗi ya kawo akan Jam'ul Jawami na Ibn Subki. Wa fi hadha allazi zada ala mulak ismi laysa hatman dahala. Dangane da wannan abin da yake ya haura zarar suna wanda aka ce ana nema, ba za a ce lalle ya shiga ba. Yanzu misali wajen alwala an ce wajibi ne a wanke fuska. To iyaka fuska ake buƙata a wanke, ba wai sai mutum ya ɗan ƙara wani abu a kai don ya tabbatar cewa ya wanke fuskar ba. Akwai waɗansu daga malamai da suke ganin cewa kamar irin nan don ka fita daga ka dawo ma kana wasuwasi ka wanke iyaka fuskar koko ka rage.
Ai ka ɗan wanko har wani abin da yake ya haura fuska, don ta haka ne za ka tabbatar da cewa ka wanke fuskar taka gaba ɗaya. Kamar yadda mai risala ke nuni zuwa gare shi da yake faɗar saɓanin da ke tsakanin malamai a game da a wajen wanke hannu a alwala, wajibi ne sai an shigar da gwiwar hannu ko ba sai an shigar ba. Ya ce wa idhaluhu ma fihi ahwadu li zawali takallufi tahdid ko.
No.
A to wannan ne ya kawo a nan. Wannan ne ya kawo a nan. To wa hatalafu, an samu wani saɓanin kuma akan wata mas'ala. An samu saɓani tsakanin malamai fin nadabi dangane da abin da yake mandubi, hal mamuru haƙiƙatan, yalla shi ma abin umarni ne da shi a haƙiƙa, koko ba abin umarni ne da shi ba. Umarni ya tsaya akan wajibi kenan. Abin da yake wajibi shine wanda aka yi umarni da shi. Fa kaunuhu, zamowar mandubi ya shiga cikin mamuru bihi almashhuru, shi ya fi shura. Yana cikin abin da ya kawo wannan saɓanin tsakanin malamai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa in ba dan kada in wahal da al'ummata ba, da na umarce su da yin aswaki duk sallar da za su. Wannan yake nuna ashe manzo Allah bai umarni da aswakin ba. Amma kuma ga wani hadisi wanda ya zo a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar da aka yi da aswaki ladanta ya ninka sallar da aka yi ba aswaki 70, ninki 70.
No.
Ashe kenan kaga ta nan an faɗi farala, ya zamo yin aswakin nan mustahabbi ne. To wannan ya nuna mandubancin, amma a ce aka ce ba umarni, ashe kenan wajibi shine kawai mamurun bihi, amma mandubi ba mamurun bihi ba ne. Walaysa mandubun wa kurhun fil asa mukallafa. Ga kuma wata mas'alar dai, shine shi mandubi da makaruhi suna shiga cikin takalifi ko ba sa shiga. To an samu saɓani a kan nan a wannan wajen. Ya ce zancen da ya fi inganci, mandubi ba mukallafi ba ne da shi, ba ɗora wa bawa mandubi ba, kawai an faɗa masa ne cewa mandubi dai gashi, in ka so ka yi, in ka yi za ka sami lada. Haka nan makaruhi ba a yi wa bawa takalifi da shi ba, an faɗa wa dai bawa cewa wannan in ka bari za ka sami lada, amma ba a ce lalle ka bari ba, ba a ce ka bari ba. Walal mubahu, ballantana mubahi, mubahi bai shiga cikin mukallafu ba. Faraja fiye da shi yasa abin da ya fi rinjaye a cikin haddin takalifi, in an ce ma huwa takalifu, to abin da ya fi rinjaye a ce ilzamu zil kulfati, shine a ɗora wa bawa wani abu wanda yake da wuya, ko dai wajen aikatawa ko wajen bari.
No.
In an aikata masa abin da yake da wuya, an ɗora masa lalle lalle ya abin da sai ya yi shi, abin da yake da wuya to ya zamo wajabci kenan. In an ɗora masa kuma lalle ya bari, to ya zamo haramci kenan. A la ɗalabuhu, ba wai nema ba. Akwai wanda suka ce a takalifu ɗalabu zil kulfati, shi yasa nan ta'arifin guda biyu ne, amma bambancin tsakaninsu kalma ɗaya ce. A ta'arifi na farko wanda aka ce, wanda Jalaluddin Suyuti ya ce ya fi rinjaye, ya ce al-takalifu ilzamu zil kulfati. Shi ko ta'arifi na biyu ya ce at-takalifu ɗalabu zil kulfati. To wannan kenan. Sai wata mas'ala kuma. Wal murtara, magana yaddajiya, magana a bar yadda da ita inda mala gurin gaggan malamai, annal mubaha, cewa abin da yake mubahi laisa jinsa ma waje, baya cikin jinsin abin da yake wajibi. Akwai wani ko wasu daga malamai da suka ce a'a, mubahi yana jinsin wajibi. Saboda me? Saboda misali ɗan adam wajibi ne ya ci abinci, matuƙar ya zama barin cin abincin zai bayu zuwa halakarsa ko ya rauni ko? Ai wajibi ne ya ci abinci. Allah ya faɗa wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. To amma yanzu wajen cin abincin, in ka ga dama Ka ci burabusko, in ka ga dama ka ci tuwo, in ka ga dama ka ci gurasa, in ka ga dama ka ci sakwara, in ka ga dama ka ci teba. Shi yasa ashe kowanne a ciki zaran mubahi ne. To amma su malaman suka ce, ah, yiwa abin duba a nan, idan baka ci ɗaya daga cikinsu ba, me haka ɗin zai bayu zuwa gare shi? Zai bayu zuwa yunwa ta lahanta ka. An hana ka ko ka bari yunwa ta lahanta ka. Ashe kenan wannan cin na ɗaya daga cikin nau'o'in abincin nan jinsin wajibi ne, tunda sai ka yi ne za ka iya kare kanka daga a ce ka ƙyale kanka yunwa ta lahanta ka. An fahimta ko?
Na'am.
Wa gairu mamurin bihim, a cewa masalan an halatta ma ta wani wajen, an halatta ma ka auri Ladidi ko ka auri Atine ko ka auri Talatuwa ko Laraba ko Lami, kowace dai ai ya halatta ka aura ko? To amma ka ce, to ai ta yi in baka auren nan ba ma za ka faɗa ga zina. To an abin duk yadda za ka yi ko a ce ka bar zina ya zama wajibi a kanka. Ashe ta wannan ɓangaren ya zama wajibi kenan ko ka auri Ladidin ko Atinan ko Talatuwar ko Larabar ko Lamun ko sauransu dai ko. Shi yasa kenan su ta wannan ɓangaren suka ce to ai shi mubahin yakan zamo ya shiga cikin jinsin wajibi, saboda so da yawa in ba tare da aikata mubahin ba, ba za a zo da wani abu wanda yake wajibi ko a guje wani abu wanda yake haramun a shari'a ba.
Na'am.
Wa gairu mamurin bihi. Sannan mas'ala ta biyu wadda take zance da je gurin gaggan malamai shine cewa shi mubahi ba abun umarni ne da shi ba izla tunda ba a ce sai an yi ba. Amma wasu daga malamai suka ce ai abun umarni ne da shi ta haisiyar da aka faɗa a baya, cewa so da yawa sai da aikata mubahin nan ne za a iya kaucewa abin da ba daidai ba. Wa anna hazal wasfa, kuma zance na uku dai a nan wanda yake daje zancen da yake gaggan malamai suka yarda da shi shine cewa ita sifa ta ibaha, hazal wasfa ana nufin al'ibahata hukumin shari'i, hukunci ne na shari'a ba hukunci ne na hankali ba. Wanda wannan maganar Alfiyatul Usul ma ta kawo ta ko? Ya ta ce ita? Alfiyatul Usul ta Shehu Abdullahi Dan Fodiyo ta kawo wannan maganar ko? To ita ya ta kawo shi? Alfiyatul Usul. Subhanallah. Wa talafu ko hal huwa hukumun yudra bi shar'i aw aqali hukumin sabiti yuradu bil bara'ati al asliyati wa yanbani alayhi ma masailu wa fil qiyas ba'ruha sayadkhulu. Haka ita Alfiyatul Usuli ta faɗi wannan magana cewa wa anna hadha wasfa hukumin shar'i, ita ta faɗe shi a wajen baiti kusan uku ko. Wa anna nasa wajib. Haka nan ga wata mas'ala kuma ta yi abu da a ce dole ne a yi, a dawo kuma a ce ba dole ne sai an yi ba. To yanzu abin da da yake wajibi ne an ce dole a yi, aka dawo aka ce ba dole sai an yi ba, ya koma wani matsayi? To shi ma aka samu saɓani. Zancen da yake daidai wajen gaggan malamai cewa inda ake an shafe wajabci yastadi baƙa jawazi, haka nan ɗin ya jawo a ce ya komo ja'izi. Duk abin da da wajibi ne aka dawo aka ce ba wajibi ba ne yanzu, to abin da ake nufi da haka abin ya koma ja'izi. A yin tifal haraj, ai cewa da kayi da baka yi ba duk baka yi laifi ba. Wakila wasu malaman suka ce dan an ce wannan abu wanda da yake wajibi yanzu an ɗauke wajabci, to wannan ba wai yana nufin lalle abin ya dawo mubahi kaɗai ba, ta yiwu da aka ɗauke wajabcin ya dawo mandubi ne. Shi ne ce fil mubahi wannan bin da ta yiwu ya zama ya shiga a cikin mubahi, wani abin wanda aka ɗauke wajabcinsa ta yiwu ya komo ja'izi ne kawai, amma wani abin wanda aka ɗauke wajabcin nasa ta yiwu ya dawo mustahabbi. Da an ce dole sai an yi, yanzu kuma an dawo an ce a'a da kyau a yi, amma dai ba an ce dole sai an yi ba.
Alhamdulillah, sai mu kwana a nan ko? Alwajibul muhayyar. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق
سيدنا والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, karatun ya tafi kusan daidai inda aka ce za a yi, kusan an kai haka ɗin ko na an ƙara mako, tare da cewa ko lokacin muka ƙara, amma dai ai tare ba ta yi ba yau ko, tare da cewa wajen yana da ɗan tsauri ko akwai matsaloli masu tsauri a wajen. Amma dai abin mamaki shine maganar da an yi ta Alfiyatul Usuli a kawo a nan, a ce a kawo shahidin Alfiyatul Usuli a kasa. Shi yasa wala Allah abin da za a yi nan gaba, inda aka sake samun irin wannan sau uku, to sai a rufe karatu ko tunda a ringa ɗorawa baya bata samu ba, an bar baya da ƙura, ko kuma aka ce za a kawo shahidin daga Maraƙi, wanda ga wasu da yawa suna Maraƙin amma zama ba su kawo ba, ai kaga sai a ce to ko rufe karatun za a yi ne, ina Maraƙin ya tafi? Ko da an kusan shekara ba a yi, amma dai ai dukiya in dukiya ce, in za ka shekara baka abin nan ba, ai ka san inda take. Ko in za ka shekara 100 ma, inda ce mutum yana shekara 100 bai taɓa dukiyarsa ba, amma ai ya san inda take. Ilimi ko ai har ya fi dukiyar ɗaukaka ko. Allah ya gane da mu, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya amfani da mu, Allah ya saka magabatan mu masu littattafan, Allah ya saka da abin da yake damun musulmi a ko'ina, Allah ya yi musu. Da abin da yake damun wani a cikin mu, Allah ya yi. Da abin buƙata na alheri, Allah ya sani. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Ƙasa, Allah ya ba da zaman lafiya. Da ƙasashen musulmi, Allah ya ba da zaman lafiya. Fatiha ɗaya, Salatul Fatiha uku.